يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب. يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu sauraron mu, wannan shine darasi na 8 a cikin wannan littafi na babban malami mai albarka Sheikh Usman al-Khamis, wato Hukubatun min Tarikh. Mun fara bayani akan aya da Allah Maɗaukakin sarki yake magana akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya ce kuntum khaira ummatin. Wannan muka ce ƙarƙashin ayar da ke gaba wanda ya faɗi wasu sifofi guda shida da ya ce min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari. Muka ce al'amru bil ma'ruf da Allah ya faɗa a wannan ayar ita ce sifa ta biyar da sifa ta shida, bayan imani da Allah da kuma istiƙama da suka samu. Sannan daga ciki lokacin da mutum ya zamanto ya kamula, ya samu tsayuwa akan tafarkin Allah, sai ya ja shi zuwa ga ya siffanta da waɗannan sifofin guda biyu, yin umarni da abu mai kyau da kuma hana abu mara kyau, don ya zamanto ya cika wani wanda ba irin shi ba don ya zama haka. Sannan sifa ta shida da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa bayan ya ce yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, sannan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa yusari'una fil khairati. Al musara'atu fil khairi hiya sifatun tashmulu af'aluhum al muktassa bihim. Wannan sifa ce wacce ta ƙunshi aikinsu wanda ta keɓanta da su. Sannan wal af'alul muta'addiya minhum ila ghairihim, sannan aikin kuma ya ƙetare daga kansu zuwa ga waninsu. Wa hadhihi sifatu thalatha nashi'atan aidan anil imani. Wayannan sifofin da Allah madaukakin sarki ya faɗa guda uku, umarni da abu mai kyau, hana abu mara kyau, yin gaggawa gurin aikin alheri, tana faruwa ne idan mutum ya yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala, wanda imanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ya ja musu aka samu ainihin wato wancan. Allah Maɗaukakin sarki ya sha faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Mu'mine maza da mu'mine mata sashen su yana ƙaunar sashe dama. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasula ulaika sayarhamuhumullah. Idan ku al'umma ta tsayu ba ta umarni da abu mai kyau, sannan ba ta hana abu mara kyau, ko tana umarni da mummunan abu ta hana abu mara kyau, to wannan sifa ta munafunci ta riga ta kunno kai. Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare mu. Malam ya sake faɗa yake cewa ƙaular Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya faɗa yake cewa khairun nasi ƙarni, mafi alherin lokaci da zamani shine zamanin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a ciki. Hadisi yana cikin Sahih al-Bukhari, kitabu fada'il sahaba, babu fada'il ashabun nabi, hadisi mai lamba ta 3651. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan. Malam ya ce wa inna min gurbatil islam, yana daga cikin baƙunta ta musulunci, ba'ad al-qurun ath-thalathati al-mufaddala, bayan karninnika guda uku wanda aka fifita su akan kowane karni, an zahara kuttabun, shine masu rubutu sun bayyana, shawwahu tarika, wanda suka ɓata ainihin wato tarihi, wa harrafu, suka karkatar da wannan tarihi, wa khalaful haqqa, sannan suka saba ma gaskiya, wa adahu, kuma suka yi gaba da gaskiya din. Fa za'amu, sai suka faɗi cewa anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai sahabban annabi, lam yakunu ikhwanan fillahi ta'ala, ba 'yan uwa ba ne akan hanyar Allah, wa lam yakunu ruhama bainahum, kuma ba masu tausayi ba ne tsakaninsu Haka wannan ƙaryata littafin Allah subhanahu wa ta'ala ne. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce ruhama'u bainahum, wani ya zo ya rubuta a tarihi ya ce wannan maganan ba gaskiya ba ne, ƙarya ne. To wa za a gasgata? Shi za a gasgata ko Allah Maɗaukakin sarki, wanda shi in yi magana ya tambaya ya ce wa man asdaqu minallahi qila. Malam ya ce wannan ita ce maganar da suka faɗa. Sukan ce wa inna ma kanu, kawai sun kasance a ada'an maƙiyan juna ne. Yal'anu ba'duhum ba'da, sashin su yana tsine ma sashi, wa yamkuru ba'duhum bi ba'din, sashin su yana ƙulla wa sashi makirci. Wa yunafiqu ba'duhum ba'da, sashin su yana munafunta sashi, haka wasu ke faɗa. Wa yata'amaru ba'duhum ala ba'din, sashin su yana taka sashi, bagayan wa udwana, saboda zalunci da wuce gona da iri, wattiba'an lid-dunya wal hawa, saboda neman duniya da kuma son zuciya. Wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko a yanzu a wannan zamanin a ce ga ɗaliban wani malami, amma kuma sashen su yana tsine ma sashi, sashen su yana ƙin sashi, sashen su ya taka sashi saboda neman duniya na son zuciya. Ka san wa'annan ɗaliban ba masu mutunci ba ne, ballantana a ce ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu wani malami a wannan zamanin da zai so a nassaba a ce haka ɗaliban shi suke, ballantana ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malam ya ce wal amrullahi, na rantsi da wanda raina ke hannunsa shine Allah, kadabu, masu wannan maganan ƙarya suke. Waja'u bi ifkin azim, sannan sun da ƙirƙiran ƙarya mai girma, wa buhutanin mubin, shi ma dai ƙirƙiran ƙarya mabayyani. Laqad kana Abubakar wa Umar wa Ali wa Talha wa Zubair wa Abu Ubaida wa Aisha wa Fatima wa ghairuhum min as-sabiqina was sahabati al-mayamin. Yace haƙiƙa Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, da Umar da Usman da Ali da Talha da Zubair da Abu Ubaida aminu hadhihi al-umma, da Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, da Nana Fatima babba yar babba, da wasunsu daga cikin magabata, daga cikin sahabbai masu ainihin wato haske, masu albarka. Wato ambala shine mafi kyautatuwa, wa athara shine mafi tsarki, min an yaqa minhum shay'un min dalika, a ce wani abu ya auku daga cikin wannan akansu. Wa kanat Banu Hashim, Banu Hashim sun kasance, wa Banu Umayya da kuma Banu Umayya, Aufa min dalika li islamihima, su ne mafi cikar wannan saboda musuluncinsu, wa rahimihima, da kuma wato zumuncin da ke tsakaninsu, wa qarabatihima, da kuma kusancin da ke tsakaninsu, wa awsaqa silatan, sannan su ne mafi wato amincewar alaƙa, wa a'azama ta'awunan, sannan mafi girman taimakekeniya, alal khairi, akan alheri. Wa man futihatil aqtaru ala aidihim, wa'inda aka buɗe sasannin duniya na musulunci akan hannunsu. Wa dakhalatul umma bi sa'ihim, addinin musulunci al'umma ta shiga saboda aikin da suka musulunci, wa da'awatihim fi dinillahi, da kuma kiransu zuwa ga addinin Allah, mutane suka zo suka shiga addinin nan jama'a jama'a. Wa ma minhum min ahadin, babu wani daga cikin waɗannan mutanen da muka ambata, Banu Hashim da Banu Umayya, illa wa yattasil bi Bani Hashim bil khuula, face suna da alaƙa ta ɓangaren Bani Hashim, alaƙa ta uwa. Malamai sun ce akan ce alkhalu shine akhul ummu, wal khalatu shine uktuha, dan uwan uwa, wal masdaru shine al khuula. Akan ce akhwalar rajulu idza kana za akhwalin fa huwa mukhwilun wa mukhwalun, wannan duk akan faɗa. Awur rahim, ko kuma zumunci, awul musahara, ko kuma auratayya, wannan ya ɗauka ya ba wannan, wannan ya ɗauka ya ba wannan. Babu yadda za a yi wato Banu Hashim da kuma Banu Umayya suna da alaƙa, in dai baka samu akwai zumunci ba, sai ka samu akwai auratayya, wannan ya ɗauki aure, wannan ya ba wannan. Malam ya ce wa alam, ka sani, annal akhbar sahiha, labarai ingantattu, allati yarwiha Ahlus sidqi wal adala, wanda ma abuta gaskiya da adalci suke ruwaito ta, hiya allati tusbitu, ita ce wacce take tabbatar da cewa anna ashaba rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lallai sahabban annabi sun kasance Kanu kulluhum min khirati man Arafat al-insaniyatu ba'da al-anbiya'i war rusul. Dukkan su sun kasance mafi alherin wanda insaniya, mutuntaka ta ɗan adam ta sani bayan annabawa da sahabban da bayan annabawa da manzanni. Dan mai ku ba zai zama haka ba bayan insaniya ta ɗan adam ta san babu wani mutum mafi alheri kamar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wani malami yana cewa idan sakhara ilahu unasan li sayyidin fa innahum su'ada'u. Duk lokacin da Allah ya hore ma al'umma wani shugaba mai arziki, ita ma al'umma sai kaga ta zama ta azarta saboda shugaban da suke da shi mai ainihin wato arziki. Malam yake cewa wa annal akhbar allati tushawwihu sirat as-sahaba, lalle labaran da ake kawo wanda ke bata tarihin sahabban manzon Allah, wa tuhimu take dimautar da mutane cewa annahum kanu sigaran nufusi, wa mutane ne kaskantattu. Hiya allati yarwaha al-kadhabatul wadda'una, suna wa'inda maƙaryata ke ruwaituwa kuma masu ƙirƙirar labari. Malai ce inna tarikal musulmi, na tarihin musulmi yanzu ya hataju ila kitabatin jadida, yana buƙatar rubutu sabo. Wadalika, wannan ku ya faru ne bi akhdhihi, mutum ya riko tarihin da min yana bihi as-safiya, daga mabubbugar tarihin tatacce, la siyama musamman ma fil mawatin alladhi shawaha ahlul dhimam, musamman guraren da ma'abuta wato zargi alkhariba rusassu min mutalaffiqil akhbar, wanda suke ainihin wato ya matsa ƙarya da gaskiya akan labari. Akan ce lafaqa thawbu yalfiquhu lafaqan dan mashuqqahu ila ukhra fa khatamahuma. Sannan akan ce wa talaffaqa bihi lahiqahu wa talafaqu tala'amat umuruhum. Sannan akan ce lafiqa bil kasri da ma'anan tafiqa. Sannan akan ce lafiqa shay'a, lafiqa ar-rajulu shay'a asabahu wa akhadahu, idan ya samu abu ya karɓe shi. Sannan akan ce laffaqa yulaffiqu mulaffaqatun mulaffiqatun, wato wa ahadithun mulaffaqa shine muzakkarafa, wa ahadithun mulaffaqa shine akadiba, wato labarai kenan na ainihin wato ƙarya, in ji malam. Sannan yake cewa ilman suna yin haka ne saboda sanin cewa anna ummatan islamiyya, ita wannan al'umma ta mu ta musulunci, hiya agnal umam, ita ce mafi wadatuwar al'ummomi, bi maddati tarihiha, da madda ta tarihinta, allati hafizathu, wacce ita al'umma ta haddace shi ta kiyaye shi, bil asanidi sabita, da isnadai ingantattu. Malam ya ce walaqad tadaraka salafuna salih, magabatan mu na kirki na ƙwari, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, sun riski min al-mu'akhirina min al-mu'arrikhina, na malaman tarihi sun riski min al-mu'arrikhin al-akhbar, su daga malaman tarihi wanda suka kware suka san labarai, sun riski tarihi qabla diya'iha, gabanin tarihin ya tozarta ya lalace. Fa jama'u kullama wasalat ilaihi aydihim, sai suka tara duk abin da hannunsu ya kai zuwa gare shi, min al-gathi was-samin, mai kyau da mara kyau, amma munabbihina ala masadir al-akhbari, kuma suna faɗakarwa da tushen wa'annan labarurrukan, wa asma'i ruwatiha, da kuma sunayen wanda suka ba su labari. Shi yasa muke cewa ko a duniyance duk wanda ya faɗa maka labari ya ce maka ga inda ya samo shi, to ya sauwaƙe maka in ka tashi bincike ta ina za ka fara. Haka dukkan malamin da ya rubuta littafi ya kawo tarihi, ya kawo shi da isnadi ga hanyar da ya samo, to ya sauwaƙe maka aiki in ka tashi sai ka bi hanyar ka gani mutanen kirki ne suka kawo labarin ko akwai matsala. Liyakuna qari'u, domin mai karatu ya kasance ala bayyinatin, akan wato dalili, min sahihiha wa saqimiha, ya san wannan abun ya inganta, wannan abun bai inganta ba. Shi yasa suke kawo wato isnadi. Wal'an, malam ya ce yanzu ya ati dauruna, mu kuma lokacinmu ne, na hannul khalaf, wato mu ne wanda muka zo baya, kai na sai da ala khuta salafin salih, don mu tafi akan takun magabatanmu na farko. Malamai sun ce idan an ce khalafa ya khulufu, alkhalfu da yi malamu sukun shine wanda ya zo bayan mutanen kirki amma mutumin banza. Idan an ce khalafa ya khulufu, alkhalafu da yi malamu Wato fataha babu sukun shine wanda ya zo bayan mutanen kirki magabata, shi ma mutumin kirki ne. To don haka nan su malam yake magana, sai mu zamanto mutanen kirki masu alheri dangane da 'yan farko masu alheri magabata kenan. Sai yake cewa fanakunu bidhalika khaira khalafin li khairi salafin. To ta wannan hanyar ne, in ji malam, wato wani saffi hadhihi kutub, mu tace wa'annan littattafan, wani mayyiz saqima min as-sahih, mu ware abin da ya inganta da abin da bai inganta ba. Me yasa? Sai ce idan mun yi haka fanakunu bidhalika khaira khalafin li khairi salafin, sai mu zamanto masu alheri wanda suka zo baya ga kuma alheri masu alheri wanda suka gabata. Wa hatta ya alamul jami'u, haske duk mutanen duniya sun san cewa anna sahaifa ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, lalle fa hasken sahabban manzon Allah a waje, kanat ka qulubihim naqa'an, kaman wato zuciyarsu yake, ka qulubihim naqa'an, to kamar haka kanat ka qulubihim naqa'an, kamar haka kuma zuciyarsu take wajen tsarki, wa salamatan da kuɓuta, wato wa tsoron shi ma tsarki. Yace laqad batatul ummatul islamiyya, amma al'umman musulunci ta yi bacci, mahrumatan, an haramta mata, min agraz yanabi a quwwatiha, daga mabubbugan nan da inda za ta samu ƙarfinta ya ainihin wato yi. Ala sai ya ce wa huwa al-imanu bi azmati madiha, shine yin imani da girman wanda suka gabace ta. Fi hini, a yayin da cewa annaha salilatu salafin, ita wannan al'umma ‘ya'ya ne na wa'incin magabatan. Lam yara tarihu sirata athhar, tarihi bai taɓa ganin wato tarihi bai taɓa ganin wato sira mafi tsarki ba, wala abhara, ko mafi ban mamaki irin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akan ce abhara yubhiru ibharan, shine masdarin shi. Akan ce abharar rajulu idza ja'a bil ajabi, idan ya zo da abubuwan mamaki. Akan ce abhara idan stagna ba'a da faqarin, in ya wadatu bayan da talakka ne. Akan ce abhara idan taraqa min harri buhuratin nahari. Dan haka ya zo a cikin hadisi manzon Allah yana cewa falamma abhara alqawm ihtaraqu, ay saru fi buhuratin nahari ay wasdihim. Sannan akan ce abhara idza talawwana fi akhlaqihi. Sannan akan ce abhara idza tazawwaja bahiratan mahiratan. Duk wannan ana faɗa a ce abhara. Wala azhara min siratihi, sannan ba a taɓa samun tarihi mafi haske ba irin tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Akan ce azhara shajar wan nabatu. Abu Hanifa ya ce azharan nabatu bil alif. In an ce azhara shine idan nawwara, idan yi haske yadda ya kamata. Sannan wa zahara bi ghairi alif shine idan hasuna, in ya kyau, wanda ko shakka dama babu, ziyadatul kalma fil ma'ana fil mabna tadullu ala ziyadatil ma'ana. Malam ya ce wa man arada an yaktuba fi tarihi, duk mutumin da yake so ya rubutu a cikin tarihi, fa alaihi an yakuna salimat tawiyya, to dole ya zamanto yana da kubutacciyar zuciya, da ahlil haqqi, ga ma'abuta gaskiya, wal khairi, ga kuma ma'abuta alheri, arifan bihim, yana mai sanin su ma tukunna. Ya zamanto mutanen da kake magana ka san su, ba ka jahilce su ba ne. Da yawa kuma an ɗora musu gaba da ƙin jini da tsana na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya karanta kowane irin tarihi nasa ba. Walimalahum min alhaqi, saboda abin da ke ga wa'ancan mutanen na gaskiya, wal makana, da kuma matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai sunnonin da tun daga kan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a ƙara samun wani sahabi wanda ya aiki da shi ba. Bari'an, mutum yana mai ainihin wato cika wajen bambance abin da yake mai kyau ne da mara kyau ne, shine bari'an fi tamyizil bainal hamalatil akhbari, yana mai cika wajen bambancewa tsakanin masu ɗaukar labarai. Akan ce bara ar-rajulu ya bara'u wa baru'a bara'atan idza fadla fi ilmin aw shaja'atin. Idza faddala fi ilmin aw shaja'atin, in mutum ya zamanto ya samu falala a ilimi Ko shaja'a, sai an ce masa a bari'an aw gairi zalika fa huwa bari'un. Sannan akan ce bara'a ya bara'u bara'atan wa buru'an, shine faqa ashabahum fi ilmin wa ghairihi aw tamma fi kulli fadilatin wa jamalin. Duk abin da ya cika a cikin falala da kyau sai a ce masa bari'u. Da haka akan ce bara'a ya bara'u bara'an wa huwa yatabarra'u min qibali nafsihi bil ata idan lam yatlub iwadan. Khansa tana faɗa take cewa jildun jamilun aribun bari'un wari'un ma'awal aramil wal aitami wal jari. Wannan akan faɗa. To ya zamanto mutum yana mai cika ta hanyar ilimi da kyau wajen bambancewa tsakanin masu ɗaukar labari, wa tamyiz sahihi, da kuma bambance abin da ya inganta, min saqimu, da abin da bai inganta ba. Aminan, yana amintacce ba maha'inci ba, wanda yana daga cikin matsaloli da aka samu cikin aƙidun Shi'a da yawa akwai ha'inci wajen naƙali, ciranto maganar malami ko a ƙi cirantowa duka, ko gashi nan dai tadlisi rufa rufa. Sadiƙan, mutum yana mai gaskiya ba maƙaryaci ba, wanda da yawa an samu wannan matsalar. Idan ka ɗauki littafin wa Sharafuddin Al-Musawi Muraji'at, in ka ɗauki raddin da wannan malamin ya masa a Siyatul Lazi'at fi kashfi wa tadlisu sahibi kitabul Muraji'at, ya kawo inda ya ƙarya ta faɗari a cikin wannan littafin nasa Muraji'at. Mutaharriyan lil haqqi, mutum ya zamanto yana dimfaran gaskiya ne. Da haka nan at-taharri ba da ma'anan kirdado ba, a'a, dimfara ne. Kamar yadda Allah ya ce wa anna minnal muslimuna wa minna salih wa anna minnal muslimuna wa minnal qasituna faman aslama fa ulaika taharraw wa rashada. Taharraw da ma'ana qasadur rashada, sun dimfara ainihin wato shirya. Wannan shine abin da malam yake faɗa. Sannan sai malam ya ce al-maqsadul awwal, manufa ta farko, kaifa naqra'u tarikh, ya ya kamata mu karanta ainihin wato tarihi idan za a karanta ainihin wato tarihi. Wannan ita ce ainihin wato gaba ta gaba. To wannan maganar da malam ya faɗa ya ce kaifa naqra'u tarikh, shi ta ce manufa ta farko. Ya ce labudda an naqra'a tarikh, dole mu karanta tarihi, kama naqra'u haditha Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama yadda muke karanta tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Malamai sun ce idan an ce at-tarihu fil lugha shine wato al-i'lamu bil waqti, sanar da lokaci. Yuqalu, sukan ce arraktul kitaba wa warraktuhu, bi ma'ana ay bayyantu waqta kitabatihi, na yi bayanin lokacin rubuta littafin. Imam al-Jauhari ya ce at-tarihu shine ta'ariful waqt wat tawriqu mithluhu. Dan haka da warraka da ainihin wato ɗayan warraka da arraka duk suka ce ma'anarsu ɗaya. Yuqalu, akan ce arraktu wa warraktu. Wasu malaman lugha suka ce wato ishtiqaquhu min al-arki, da ainihin wato yi hamza fataha da kuma kasra, wa huwa sigaril unsa min baqar al-wahshi, shi ɗan ƙaramin dabba na saniyar daji. Li'annahu shay'un hadatha kama yahdithu al-waladu, domin wani abu ne ya faru kamar yadda ainihin wato ɗa yake ainihin wato faruwa. Wannan magana yana cikin Al'ilamu bit-Tawbih na Imam Sakawi da kuma Siha na Imam Al-Jauhari da Lisan al-Arab na Ibn Manzur al-Ifriqi. A istilahi sun ce idan an ce at-tarihu huwa ma'rifatu ahwali at-tawa'if wa buldanihim, shine sanin wata jama'a da kuma garuruwansu, wa rusumihim, da kuma wato kufansu, wa adatihim, da kuma al'adunsu, wa sana'i ashkasihim, da kuma sana'ar wato ashkas ɗinsu, wa ansabihim, da kuma nasabarsu, wa wafayatihim, da kuma rasuwarsu, ila gairi zalika, zuwa ga wannan. Wannan yana cikin Kashfuz Zunun da kuma Miftahu Sa'ada wa Misbahu Siyada da kuma littafin Al'ilan Bitawbiq na Imam Sakawi. Da haka mai littafin Tasdidul Isaba fi ma shajara bayna Sahaba ya kawo cewa qad jama'a Sheikh Muhammad Sulami wa zada alaiha ma'a tartibi wa tahdhib ashiya'an, ya kawo ya ƙara fa balagat ashara nuqatin kama yayi. Da haka wasu ƙa'idoji malamai guda 10 suka ce dukkan mutumin da bai san su ba, bai kiyaye su ba, haramun ne ma ya ɗauki alƙalami Ya yi rubutu a cikin tarihi dangane da su. Na farko suka ce akwai isti'malud dalil, wato amfani da dalili, wal wasiqati ba'da ta'akkud min sihhatiha, da kuma amincewa da dalilin bayan tabbatarwa da ingancin dalilin. Wannan shine abu na farko. Sannan akwai wata ƙa'ida da malamai suke faɗa har waye cewa walaysa kullu dalilin, ba dukkan dalili ba ne yakunu al-istidlalu bihi sahihan, kafa hujja da shi kuma yake zama ingantacce. Ka iya samun ga dalili ya inganta, amma inda mutum ya daban, inda dalilin ya daban. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu wajen kafa dalilin, wajen ƙa'ida wajen rubutu a cikin tarihi, shine husnul istidlali, wato kyakkyawan kafa hujja, bittiba'i tanzim wa tartib, da bin wato tsari da jeranta abu almula'im wanda ya dace lil adilla, ga su dalilan shari'a, ma'al husnul ardi, tare da kyakkyawan bujiro da nassoshi, wa tahririn masail, da kuma tantance kowace irin matsala. Wayannan matsalolin idan ka ɗauke su, sai ka ga da dama akwai wannan sun kutsa cikin tarihi kuma bai kamata a ce sun kutsa ba. Da wannan yasa sai aka yi ma musulunci ta'addanci da ɓanna. Abu na uku, al'imanu bi kulli ma dalla alaihi alkitabu was sunna. Mutum yi imani kafin ya ɗauki tarihi ya rubuta, duk abin da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi imani da shi ko suka ce a yi imani da shi, mutum ya yarda da shi. To yan uwa, na ga lokaci yana hararar mu, zan yi ƙoƙari in tsaya a nan. In mun zo sai in dawo in sako bayani daga waɗannan ƙa'idoji da su malaman musulunci suka faɗa na wanda za su kutsa su yi magana akan tarihi ko rubutu a kansa, su kiyaye waɗannan abubuwan guda 10. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.